من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، wannan halara mai albarka, wannan gida mai albarka, wannan tawaga ta jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda muka haɗa wannan guri, ina yin sallama a gare mu baki ɗaya da manyan maluma da suke wannan da limamai da gurguzun jikokin shugaba sallallahu alaihi wasallam da suke wannan guri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, alhamdulillah, godiya mara iyaka ta tabbata ga makagin shine Allah. Tun tsawon lokaci ake so a yi wannan taro, amma ikon Allah sai gashi yau ne ranar da Allah ya kaddara za a yi wannan taron. To shi taron nan taro ne na shugaba. Nan mun taro ta'aziman li rasulillah, ta'aziman li rasulillah, shi muka haɗu nan don mu ambace shi, mu ji sunansa. In mun yi sa'a sai soyayyarsa sai ta kuma ƙaruwa. Idan wannan soyayya ta ƙaru, ka san shi san shugaba kamar rabin inci, to tsadarsa ya fi sammai da ƙasai gaba ɗaya. Tsadar ƙaunar annabi bisa waɗanda suka santa ba sa wasa da ita. Domin zauna yanzu ana fara ambatansa, to yanzu gurin ya canja, ya tashi daga inda aka sani a da, yanzu ya koma rawdatun min riyadil jannati, ya zama dausayin aljanna. Ne da za a karanta tarihin shugaba, za a karanta tarihin sayyidul wujud. Kaga shi mu'jiza su kenan. Yanzu in wani malami ne ko wani daga cikin mutane, idan aka zo aka karanta tarihinsa, to shi tarihin wannan malamin abu ɗaya ne tak a ciki. Tarihin kowa a duniya sandararre ne. An haife shi a gu kaza, ya taso a gu kaza, ya yi karatu a gun wane, ya yi aure, ya haifi 'ya'ya, ya yi karatu, ɗalibansa kaza kaza kaza, ya rasu. Wannan karatun gobe ma aka zo shi ne dai in dai akan wannan mutumin. Shugaba fa malam, la ilaha illallah. In ka zo aka yi magana hijira yau, billahi lazi goban aka zo yin wata magana hijira ji za ka yi ba ta jiya ba ce. Idan ka yanzu yau in muka ambaci sunansa a nan, to goben za mu faɗi sunansa ba irin na yau ba, saboda shi akwai muƙamin walal akhiratu khairul laka min al-ula. Dan duk sanda zaka faɗe shi, to na ɗazu ya tafi, yanzu sabo za a shiga. Shi yasa har abada ba za a gaji da yin rubutu a kansa ba. Yanzu waye isa ya ce ga adadin yawan littattafan da aka yi akan shugaba? Za su bayyana? Wallahi babu. Za a sani. Yanzu idan ka ɗauko a shifa, magana take akan shugaba. In ka ɗauko Sahihul Bukhari, zancen manzon Allah ne, amma tsakanin wannan da wannan kamar ba su san juna ba ma. Idan ka ɗauko Faizul Ahmadi, shi kuma wani gun ne daban. In ka ɗauko
Ai.
Wani ya gama kawai Allah ya kyarta ma a shana a zuciyarsa, wai wa ya fi kowa iya yaƙi a duniya? Wai shin shi yaƙi ma ya ike?
Ya ake yin sa? Wace hanya ake bi a ci nasara? Ta wane dalili a addinin Allah ake yin yaƙi? Haba malam, da ita bincike a nan kurin sai ga littafi ya fito, Ar-Rasulul Qa'id, shugaba kwamandan yaƙi. Malam, la ilaha illallah. Shi a ciki ba za ka taɓa jin an yi magana haihuwarsa ba ko magana wata mu'amalarsa, kawai kakin sojoji ne a jikinsa yake magana. Ya faɗi marahil da shugaba ya bi wajen yin yaƙi, sai gashi ya zubar da mutanen duniya kaf a baya. Mana ashe ba a san yaƙi ba sai da shugaba ya zo. To kowanne wani kuma ya je i dubo wani ɓangaren daban akan a cikin wannan rayuwar tasa, ba abin da babu. Bisa wani mawaƙi yake cewa laisa alallahi bi mustankarin an yajma al'alama fi wahidin. To ba abun mamaki ba, kaga Allah ya ɗauki halittu kaf ya dunkule su a zatin mutum ɗaya, zatin manzo Allah. To shi sa ambatansa yake kullum ambatan annabi sabo ne. Mai ishiriniya yana cewa jadidun ala karrir jadidai zikiruhu. Ambatan manzo Allah in dai gari zai waye, safe da yamma za su yi, to manzan Allah ma sabo ne, sabo ne ƙwarai ƙwarai. Ulumin cikin zatinsa ba su ƙaru. Yanzu ka duba ka ga wata rana sahibu shari'ati kawai ya fito zai je Madina, zai je wata unguwa a Madina. Malam sai ya fito a wannan tafiyar da zai bai sa takalmi a ƙafarsa, yana ta tafiya a haka. Aka rasa me hikimar da ya sa bai sa takalmi ba. Ashe mutanen duniya ake koyawa, za a zo zamanin da za a buɗe wani ilimi wanda wannan ilimin zai koya wa mutane cewa idan kai tafiya ba takalmi a ƙafarka, akwai wani sinadari da ƙafarka za ta ɗauka a cikin wannan ƙasar wacce za ta lamunce ma cikakken lafiya a jikin zatin. Yanzu ba mun waya muke yi ba yanzu, a ɗau waya a dinga magana da ita, kai magana da na Faransa, kai magana da na Jamus, ko ina kai magana da su. To shugaba malam ranar hajjin ban kwana, ran huɗubar da zai yi, sahabinsa yake abin mamaki, yana kan taguwarsa, ga mutum ya fi 100,000 a gurin. Yake haka shugaba ya buɗe baki, da ifara huɗuba, duk wanda yake gurin nan ji yake kamar shi kaɗai annabi yake gaya wa kunnensa. Ka ji ilimin waya ko? Ka ji ilimin waya? A ran nan shugaba duk cikin Maka ko ina ana jin maganarsa. Shi kuma gashi ma ba wani abu ya riƙe. An ce wai masana ilimin binciken wato yanar gizo sun ce wai za su iya nemo wannan huɗubar tasa. Sun ce tun da ba shekara 2000 ba, wannan huɗubar da tana nan tana yawo. To za a iya ƙoƙari a kamo ta. To na ga injin da zai iya kama ta. Wallahi babu. Bai. Wannan sai Allah ma da gaba, sai Allah. Sai a dinga girmama shi. Wallahi duk mutumin da yake so ya gama da duniya lafiya, to ba shi da wani aiki da ya wuce girmama shugaba. Ai wannan shine hanyar da duk wanda ibita to ya shirya da Allah. To saboda haka mun gode Allah. Taron mu a nan mun yi magana da Sharu Baba, ya ce majalisi za a zo a yi akan shugaba.
Wannan annabi wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya fifita shi. Albusiri yana cewa Allahu faddalahu wa rajjaha qadrahu falyahnihi at-tafdil wa tarjih. Allah ya fifita annabi. Afdaliya ba? Yanzu ka duba iyaka da'irar da muke cikin ta yanzu. Kowa an ɗan bashi iya ɗan ɗigon da aka bashi. Amma lamari kam ya tafi a gurin shugaba. Wai farko ya sunan shugaban? Sunansa Muhammad. Muhammad. Allah ya faɗi su guda sau huɗu. Muhammadun Rasulullah. Wa ma Muhammadun illa rasulun. Qad khalat min qablihi ar-rusul. Wani gun ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijali walakin Rasulullah. Mutane me yasa ba sa la'akari da wannan abubuwan? Walakin Rasulullah wa khataman nabiyyi. Allah ne faɗa. A cikin suratul Muhammad yake allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum. Wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haq. Allah ka ji ayoyin nan da na ja ko? To a cikinsu Allah ya nuna wa mutane cewa ga irin yadda nake so ku mu'amala da annabi. In dai aka sauka daga wannan koyarwar, to ba annabi ake faɗa ba. Kaga farko sai ce Muhammadu Rasulullah. Shi ne wannan sunan Allah ya ce manzon Allah ne. Ka je ka bincike duk littattafan Ubangiji ba ka ji ya kama sunan wani ya ce Rasulullahi. Sai annabi Muhammadu Rasulullah. Ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullahi wa khataman nabiyyin. Kuma ka dinga tuno wai waye ke wannan magana ne. A nan rigima take. Ka tuna cewa Allah, Allah, Allahu khaliqu kulli shay'in ɗin nan. Shi ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Kaji wannan ko? Kaga a farko ya ce shi Rasulullahi, na biyu ya ce Rasulullahi, ya ce kuma cikamakin annabawa ne, wa khataman nabiyyin. A wani babban manzo ne, in ji Allah. Qad khalat min qablihi rusul, manzanni sun wuce gabaninsa. To shikenan sai ce kuma allazina kafaru ala Muhammadin. Allah ya ce wa huwal haqq, wa huwal haqq. Kaji yanzu malam ka san alhaqu? Allah fa kenan. Allah shine alhaqu, amma Ubangiji ya ce wa huwal haqq. Manzo Allah shi gaskiya ne. Shi ba ma fa ma ce wai mai gaskiya, ai shine ma gaskiyar gaba ɗaya. To saboda haka ka ji sunansa abin yabo, sunan annabi abin yabo. To sai ka duba ka gani abin yabon ne kuwa? Allah ya yabe shi? Allah ya masa yabo, Allah ya masa yabo. Da an taɓa shi akwai al'ada guda uku da Allah yake yi, ba ta sabawa. Duk wanda iyo shugaba rashin ladabi a zamaninsa, Lokacin da wahayi yake sauka, idan kafirai suka faɗi wata baƙan magana a tare da shi, to farko sai ka ji Ubangiji yana rantsuwa, ko da su waɗanda suka faɗi abin ba su rantsuwa ba, sai yana rantsewa da yake, sai ya ɗauko magana da suka faɗa sai ya ce abin da suka faɗa ƙarya suke yi. To sai ya tsine musu albarka, sai kuma ya ci gaba da yaban Annabi Muhammad. Kaji biyar ɗin nan, wallahi duk inda aka taɓa shi sai ya yi haka. Duk inda aka taɓa Annabi sai ya yi haka. Suka zo suka ce lasta mursala, sam sam kai ba annabi ba ne, ba annabi ba ne da kake cewa kai manzo ne, to kai ba manzo ba ne. To sai Allah ya yi wannan al'adar guda huɗu da na faɗa yanzu. Da Allah masu abin nan, ko dai ku kori yaran nan su tafi gida, ko kuma ku san yadda za ku yi da su. A ƙyale su su zauna ɗin, amma a hana su yin wannan maganganu. Na ku shi ba ku. Sai a kirawo aƙilai masu hankali ya su zo su zauna a gurin, waɗanda su ba za su yi hayaniya ba. Yawwa. Yawwa. Ana so nutsuwa ta yi ƙarfi sosai zamanin ambatan Annabi. Saboda muna so idan mun zauna mu tashi da wani sirri daga Allah. Shi ne abin da muke so. Amma idan waɗannan yaran suna ana zancen shugaba suna hayaniya, sirri ba zai zo ba. Gaba ɗaya ma sai a ce ana magana Annabi ana surutu ko gwanda ma ka a yi. Shi ne abin da nake gaya wa 'yan maulidi tun farkon Rabiul Awwal. Idan an ce za a yi taron shugaba, to kama fara tunanin wai za ma ka iya mu'amala da shi har a fara taron har a gama. Matsayinsa fa ba na wasa ba ne. Za a faɗe shi shiryawa ke. Nan fa na faɗi kissar wani malami. Kulli yaumin in zai fito daga gida, idan zai fita za a ɗauko makwari da bakarsa sai ya yi alula. Ɗalibansa wata ran suka ce, Allah gafarta malam, so muke ka ba mu tarihin kwari da bakan nan taka. Kullum za ka ɗauke ta sai ka yi alwala, ba ka ɗaukan ta ba ka yi alwala ba. Ya ce ai ba ta da wani tarihi, wannan tawa ce ni na je na siyo ta. To me yasa in dai za ka ɗauka sai ka yi alwala? Ya ce na taɓa jin a tarihi shugaba in ya taɓa yin kwari da baka. To ita waccan ɗin ce nake tunowa, sai in ga wannan ɗin ma ba ta taɓu ba sai na yi alwala. Alan ka ji wanda suka san shugaba ma. Akwai sanda ya je Gidan wani sahabi ya zauna da ita shi ya tafi, tabarman ma cinye ta suka yi. Aiki sa malam wanda ya taba ganin annabi na musamman. Wallahi ai duk abin da kake jin ana faɗa a lamba 100 ne muke faɗa guda ɗaya, amma haƙiƙa shugaba malam mutum ya gan shi ai shi ke. Kana jin fa muƙamin suhuba fa, to wane sahabi ne. Wannan martabar da suka samu suke Allah yake musu jinjina, martaba biyu kwada shine kawai ganin zatin annabi. Wannan daga kansa zuwa kafarsa to sun taba ganin wannan. Idan yana gida da zarar safiya ta yi, malam an dinga ɗebo yara ana kawo ke gida-gida, kowace uwa ta ɗauka kai shi. In yayi sa'a ma shugaba ya dafa kansa, dafa kansa. Mace za ta zo ta gaida shugaba, ɗanta ina bayanta, ta haka zai hango annabi Muhammad. To billahi allazin ta tafi da shi komai kuɗubaniyar ka a duniya, wannan ɗan ya fi ka makami a gun Allah. Kaji fa wannan ɗan da ta bayan baba sai hango shugaba, wallahi duk ibadar da za ka yi baka kamo shi ba gun Allah. Ko za ka yi halwa ta shekara miliyan ba za ka kamo shi ba, saboda abin da ya sa kai baka taɓa ganin zatin annabi a wannan. Mutane abin mamakin ne sai an tashi kiyama in ya fito akan al-maqamul mahmud, malam mabiyansa mai sun rusa ihu malam. Me yasa? Dama haka kake muka tsaya iyayen da muka tsaya, me yasa ba mu zarce gaba ba malam? Sa ba ga wasa ba malam. Waɗansu suna ɗaukar a zo kurin ayye an yi biki an yi bayani an tashi. Abin ya fi ƙarfin haka, wallahi ya fi ƙarfin haka. Shi aiki ne a gun Allah. Hadaratu zatil aliyati, in idan mutane aka tashi alkiyama suka ga yadda yake, malam kuka za su dinga yi. Me yasa ba mu ƙara ba? Waɗanda ku suka yi masa garaje, suka yi masa rashin ladabi, a ran nan kuma magana ta yi. Ran nan za su yi ta kuka, za su yi ta ihu, su ce sun shiga uku. Allah ya ce ƙarya kuke, ba ku shiga uku ba, ba ku shiga uku ba, za ku shige ta dai tukuna. Mutum ya ga jahannama ƙarara a idansa. To yanzu Ubangiji, waɗannan na ga waɗansu su har yanzu ba su fito daga jahannama ba. Ubangiji ya ce da manzo Allah, wannan ka ƙyale su, wallahi ba su isa su fito ba. Me yasa? Ya za su cuce kan ƙyale su? Kowa ya fito. Wanda suka yi laifuka kala kala. A gyara wannan tsaran nan da kake. Yau. To saboda haka yau ba sha, saboda haka waɗanda suka yi laifuka Allah tabaraka wa ta'ala ya sai iya yafe musu da ceton manzon Allah. Amma akwai waɗanda suka yi wa manzon Allah barna, suka yi masa zalunci, suka yi dangana cuta ga janibinsa. Allah ya gawa manzon Allah ya ce waɗannan ba zan yafe musu. Ko ka ce in yafe musu ma ba zan yafe. Zan yafe musu. Isa Allah ne ya faɗa fa ya ce wa ma kana lakum an tuzu rasulullah. Yanzu ko a hankalinku ko iya cuta annabi? Ya kamata ku cuci shugaba.
Wanda yi muku arzikin da ba wani mai wanda ya muku wannan arzikin, wanda duk ci gaban da ka gani a duniya shi ya kawo shi, shi ya tsamo bil adama daga hallaka, shi ya zo da shari'atul mudahhara, shi ya saita rayuwar ɗan adam a duniya da lahira gaba ɗaya. Allah ce yanzu wannan ɗin za ku cuta? Kowa bai ga yadda Allah yake ma ba. Kafirai suka zo ƙungiya wata rana, suka zo shugaba yana zaune, suka zo suka kewaye shi. Ce to magana ce ta kawo mu wacce babu kokonto a cikinta. Wacce magana ce? Suka ce mun je wajen Yahudawa, malaman Yahudu, mun musu tambaya wai da gaske su gaya mana ƙauli ɗaya, kai annabi ne ko ba annabi ba? Amma sun ce da mu gaskiya kai ba annabi ba, san ba Allah ne ya aiko ka ba. Da sun ce Allah ne ya aiko ka da mun bi ka yanzu. Ai kan su rufe baki mala'ika ya sauka. Ke lakinin lahu ya shaɗu bima anzala ilayka. Ka gaya musu ni na yadda kai annabi, in ji Allah. Wal mala'ikatu yashhaduna. Ka gaya musu in yawa ne duk mala'iku na yanzu kowa ya yadda kai annabi ne. Allah ya ce wa kafa billahi shahida. Ka kuma a gaya maka, a gaya mu, a sake maimaita musu da shaidan mala'ikun ma ba buƙatar ta muke ba, tawa kadai ta isa. Wannan shine shugaba ma. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mutane ba su san shugaba ba. Musa kowa ya je ya ta faɗa abin da ya ga dama. Faɗin abubuwa iri-iri. An yi binne mala. Yanzu dai shugaban da zai hau taguwa ta ɗauke shi daga birnin Makka ta kai shi Madina a kwanaki ƙwaya 7 ko 8. Da aka je isauka ya ce khallu sabilaha, ku ba ta hanya, fa innaha ma'mura. Duk motsin da ta yi Allah ne ke cewa kaza za ta yi, saboda ta kai mukamin haka, saboda ta ɗauke ni akan ba da. To wacce ta ɗauke shi a cikin ta kuma fa sai da Amina. Ita kuma me ake gani? Amma ka duba yadda waɗansu suke maganganu a kansu, a faɗi baƙan magana a kansu, don ba su san manzan Allah ba ne. A jefa musu maganganu marasa daɗi. Sun san irin damar da take hannunsa? Sun san damar da take hannun shugaba a da'irar shari'a, cikin kullawa da kwancewa, cikin sawa da hanawa. Duk fa Ubangiji tura masa yi gaba ɗaya. Allazina yattabi'una ar-rasula annabiyya al-ummiyya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf kaji fa wa yanhahum 'anil munkari. Wai Allah ya ce wa yuhillu lahum at-tayyibat. Shi annabin shi yake halatta abubuwa, ya ce wannan halal ne, wannan haramun. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'is wa yadhau anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Anan gurin fa ka ji abin da Allah yake, fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u Nura allazi unzila ma'ahu. Allah ce ai aguna ba wani mai babban rabo ba ya bi manzo Allah ba. Allah ne dai ya faɗi wannan. Amma sai in bala'in dan adam ya tashi duk sai ya manta da wannan. Shi dai ikai jafa'i gurin shugaba. Na wannan Ruhul Qudus fa ake kiransa. Annabi Isa ya gaya wa Banu Isra'ila ya ce da su, to kun ga lokaci yayi nisa, yanzu yau tashi zan yi in tafi in je in munajati da Allah, in masa magiya. Ke magiyar me za ka yi masa? In ji masa magiya ya taimake mu ya aiko da Ruhul Haqqi. Waye Ruhul Haqqi malam? Allahu akbar. Malalla shine Ruhul Haqqi.
Duk ɗan adam yau ya ce ya manta da wannan. Shine muqaddas. Sunaye ne shi Allah ya ɗebi komai ya bashi. In ya ce ya yarda, Allah ma ya yarda. In ya ce bai yarda ba, Allah bai yarda ba. Mala sanda in koya wa mutane aikin hajji, ina cewa ku zo an nima na suka kum duk aikin hajji a guna za ku koye shi. Ranar babbar sallah ya ce za a yi jifa, rami kenan, za a yi layya, za a yi naharu, za a yi halku, za a yi ɗawaful ifaza. Ba hudun nan ba ya gaya wa sahabbai. Malam aran nan can bayan abu ya nisa sai wannan sahabi ya zo ya ce da manzo Allah, wallahi ya rasulullahi ni na manta yadda kace a fara yin jifa, to ni na manta ba jifan na fara yi ba, aski na fara yi. Manzo Allah ya ce if alwala haraj, je kana yadda hakan yayi. Wallahi in ba shi ya faɗa ka ba bai yi ba. Allah saboda haka sai ce if alwala haraj. Wani sahabi ya ce wallahi a ran nan malam duk abin da aka tambaye shi sai ka ji ya ce ayi hakan ba komai, kuma Allah ya ce ni ma na yarda da hakan. Sallallahu alaihi wasallam. Nan na faɗa kwanakin baya a hadisi fa ina nan mutum ya zo ya ce ya Rasulallah ka sa a yi min haddi, na yi sabo, na je na tafka wani sabo, haddi za ka sa a yi min. Shugaba ya ce to zauna a nan. Zauna. Da i zauna aka zo aka yi sallah azhar, da ya sake dawowa ya ce da manzo Allah ka sa a yi min haddi. Yake awalan sakar sallaita ma'ana, ba kai sallah a bayana ba yanzu? Yake a da ni aka yi sallah yanzu. To kuma har yanzu kai mai laifin ne har yanzu. Ne da yake tafiyar ka. Allah kawai. Ka ji fa mala. Shikenan kuma. Lala. Ummu Sulaiman ta ce ya Rasulullah, addinin ka ka hana wata al'ada da baka hana ba da nayi. Me na hana? Ka ce idan an yi mutuwa kar a dinga kukan kera, kar a dinga cewa na shiga uku na lalace. Su a zamanin su da nan gidan da nan gidan in kawayen juna ne, to sai aka yi mutuwa a nan gidan, to su ƴan nan gidan ne za su zo su ta kukan kuka dan wai dan yi wa wa'annan gidan kara. Su ma nan in aka yi mutuwa ƴan nan gidan za su je su ta wayo wayo suna taya su bakin ciki. To ba dan addinin ka ya hana ban gidan su wance muna da mutunci da su, wallahi da sai in aka yi mutuwa da dan in musu kara shi na je na yi kukan kera da ba dan ka hana ba. Ya to yanzu na yarda je ki. To in ka je ce kukan keran nan ko shekara 70 za ka yi kana bauta, kukan keran ya fi ibadar. Wallahi. Saboda shi izini ne malam ya mata. Na yarda. Allah ƙara masa tsira da mu. Halaye iri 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 da sahabbai suke gani a gurin shugaba malam. Dama shi da kaje gurinsa to sirrin Allah ne. Malam. Za ka ga waɗansu marubuta sai su shagaltu da rubutun ma'amalolinsa na rayuwa, sai a rubuta waɗannan. Wasu kuma a shagaltu da rubuta siffofin zatin jikinsa. Malam, siffar annabi. Shehu Ibrahim yana cewa lihubbika yad'uni da wa'in adidatu jamalu kyau. Billahi lazi tunda Allah ya kage duniya bai taɓa yin kyakkyawa kamar annabi ba. Kyau. La haula wala quwwata illa billah. Na fa faɗi kissar wani sahabi wanda tunda manzo Allah ya shiga Madina bai taba zuwa ya gaida manzo Allah ba.
Ƙabilarsu duka sun je sun imani, Banu Abdul Ashhal, amma shi bai taɓa zuwa ba. Malam, sai ranar yaƙin Uhud, ya dawo daga unguwa, shugaba zai tafi yaƙi. A hanya ya gan shi, ina lokacin ya hau kan doka, san a doki ya je Uhud. In ka je ka tafi da masana su nuna maka yadda aka za a nuna ma daidai hanyar da ya bullo, za a nuna ma hanyar da su ɗan iska su Abu Jahil suka bullo, za a nuna ma yadda Jabalur Rumat. Shugaba tashin hankali ne malam, ai ba wasa ba ne malam. Saboda haka a wannan rana wannan mutum da ita hukurin yana tsaye, sahabbai na wucewa, sai ga shugaba nan. Ai tun da idansa ya fada kan shugaba ke shiru, sai hawaye. Aiki gaskiya ne, ba wasa a wani kaga mutum yana wasa to bai riske shugaba ba har yanzu. Wani ya taba zuwa ya ce in raka shi gun Shehu Alharazi. Na raka shi, ya ce wata larura ce take damunsa. Me yake damun kan ji shehi? Ya ce shi mutumin sai ya ce da na fara sallah ne sai labaran ban dariya su dinga zo min, ba yadda za a yi na idan da sallah ban yi dariya ba. Sai shugaba ya ce to larura ka kwaɗe ce, ba ka da ƙarfa alaƙa da yawan salati ga annabi. Sai kana jin shugaba dariya ta zo ma? Za ta zo ba. Kana jin shugaba wasa ya matso? Wallahi ba zai matso. Wannan sahabi ya kalli shugaba ma ce na tafka kuskure a duniya, yanzu dama haka kake, ban je na gaishe ka ba, ban je na karɓi addinin musulunci a hannunka ba. Ya kuma kallon shugaba, malam, ai sai haske ya faɗa zuciyarsa. Yace to yanzu ga ka a cikin mayaka, ina zan samu ikon man je in magana da kai? Shugaba yana ta tafiya malam, ai a guje tafi gida isa kayan yaƙi ibi bayan shugaba. Yace in an dawo na musulunta ba komai, amma dai barin je in taya ka yaƙi, ba zai yiwu in baka ka je sai ka dawo ba. Haka ya tafi. Lokacin shugaba inda Allah yake masa kirarin nan, ka san ko abu fa shugaba yake yi sai ka ji halara tana ba da tarihin abin da yake yi din. Kaga da aka je Uhudu an fita a cikin dama wata irin siffa. To da aka je Uhudu ina sanye da kayan sarkan nan, ran nan ka san su ya saka a jikinsa da kwalkwali a kansa, an ce ya naɗa mata wani rawani hakan nan ma. To da aka zo an yi jiro, yana kaiwa ina komowa, ya kira wannan zo ka tsaya a nan, kira wannan zo ka tsaya a nan, ya ɗebi waɗansu ya kai su saman dutse Jabalin Rumat, ya ce caka ku sauko daga nan, galabna au gulibna, ko duk an kashe mu a ƙasa kan ku sauko daga kan dutsen nan, ko duk mun kashe kafirai kan ku sauko daga nan. Abba mala, wannan halayen shugaba ke. Saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallama a wannan abin da yake baka ji abin da sai ubangiji wa izga dauta min ahlika tubawwa'ul mu'minina maqa'ida lil qital. Allahu akbar. Kai zo ka tsaya a nan, ku hau nan ku tsaya, ko harbi ka ku yi ba ruwan ku tsaya dai a nan, kar ku sauko. Da in gama shirya sojojin yaƙin sa a fagen Uhudu, to kwamandan yaƙin kafirai a ran nan Khalid dan Walid ne. Malam, tun da aka zo ya ga yadda shugaba ya shirya sojoji, sai kalli na damansa, ke kai kaga wanda ya shirin nan, yake billahi lazi a doron ƙasa Allah gaba ɗaya babu mai hankali kamar sa, duk duniya ba mai hankalinsa. Yace yau, yace mun shigo kabari yau.
Yake wallahi in dai mutanen nan kowa ya yi abin da ya ce ya yi, ita billahi lazi ba za mu ci nasara ba. Sai ce abu ɗaya ne, hanya ɗaya ce za mu iya cin nasara, idan na saman dutsen can suka sauko. Shi ku shugaba ya gaya musu, ba ruwanku, kar ku sauko daga nan, galabna au gulibna, mun kashe su ko sun kashe mu, ba ruwanku, kar ku sauko. Haba malam, ai kana saba wa annabi kuka ya zo. Gaskiya nisa duk a yanzu mu'amalar da za mu dinga yi, idan kana zaune ko aikin addini za ka yi, ka dinga tuna cewa koyi kake yi da shugaba. Ya koyi kake da shugaba. Eh, koyi kake da shugaba. To za ka ga wace irin mu'amala kai kuma Allah zai maka. Wallahi malam, kana so ka rabu da wahala? To yi koyi da annabi. Kuɗinka yan kaɗan ne, to kai koyi da annabi, ka dinga ba da naka yan kaɗan ɗin. Ka ga yadda za ka zama. Ka ga yadda za ka zama. Shugaba ba wasa ba malam. Shi Allah ya yi shi ne don bayi su azurta kurum. Shi ne arzikin bayi. Siru hadha al-abdu hubbu Muhammad. Musa bayi ba abin da Allah yake so sai su ba annabi. Su ba annabi. Saboda shi ya ba wa komai. Kowane annabi in ya zo da wani ɗigo yake zuwa. Yanzu a duniyar aike, kowanne ba idan sakular aike ta fito, kowa ba ana ganin inda aka aike shi ba. To wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba, shike nan fa. Wa ila Samud akhahum Salihan, wa ila Adin akhahum Hudan. Ko kowanne a tura, kai je ka unguwa kaza, kai je ka unguwa kaza. Malam shugaba fa malam, madaukin amanar Allah. Ai shi da Allah ya tashi zai aiko shi, ce masa yake yi wa anzir ashiratakal aqrabi. Ka je ya Rasulullahi, yanzu yau inda na aike ka, na aike ka ne zuwa da'irar gidanku, danginka, dan ya tausasa masa. Manzo Allah ya je ya kira su, waɗanda suka karɓa suka karɓa, wanda ba su karɓa ba suka halaka. Yana yin haka Allah ya ce to sai ƙari, litun zira ummul qura man haulaha, ka tafi kuma waje ya ta kiran mutane cikin Makka da ƙauye da cikin gari. Ya je yi wannan, yana yin wannan ya ce kuma wa ma arsalnaka illa kafatan linnas. Abba ma wa ma arsalnaka illa kafatan linnas. Wa me ma'ana kafatan linnas? Ana nufin ba mu aiko ka ba sai zuwa ga duk mutanen zamaninka. Ha, wallahi kafatan ɗin ta tsallake su. Ai wannan kafatan ɗin sai da ta mako baya, ta haɗa ta haɗiye zamaninsa, ta haɗo kan mummuna. Allah ce ban aiko ka ba illa kafatan linnas bashiran wani zira. Je ka ki fara aiki. Isa annabi ba zai sanu ba. Idan ka san yadda aka yi kirawo danginsa, ya kirawo cikin Maka da sauransu, to ka san yadda ya kirawo kafatan linnas? Sani. Wannan wata siga ce da sai Allah ne san yadda i bashi ƙarfin da yi wannan aikin. Yanzu in bai zo nan yi wannan aikin ba, za mu yi sallah yau? Ba za mu yi sallah ba. Sai da ikara ɗaya alam ɗin Allah duka. Malam, ranar Isra'i da Mi'raji baka ga aikin da ya ba? Ai malam, duk mutumin da bai san shugaba ba yayi asara. Billahi lazi. Wai ba a tuno ranar Isra'i? Eh? Ranar Isra'i ba ta nuna wa mutane su san waye shugabanmu. Eh? Da har za a dawo ana wasu maganganu na 'yan mutsatsan abubuwa ƙanana-ƙanana na dauɗa a dinga dangana mana. Baka san wa huwa bil ufuqil a'la ba? Summa dana fatadalla fa kana qaba qausain aw adna. Kake ɗauko masa zancen wasan ƙasa?
Eh? Ana maganar wannan jami'i za hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Shugaba fa kenan mal, wanda saboda ƙarfin jalalarsa kuda bai taba jikinsa ba. Kuma idan ya gumi, guminsa ya fi lu'ulu kyau. Gumin shugaba fa, wanda suka zauna da shi haka suka faɗa. Eh? Sai na Abu Huraira ya ce idan muna tafiya da shi zai je unguwa, malam saboda wata irin kamala sai ka ga kaman ƙasa ce take wucewa ta ƙasan sa, ba tafiya yake ba. Ka annamal ardu tudwalahu. Sahabi ne fa yake faɗa wannan. Yace kuma gashi in yana tafiyar ta fi ƙarfin ma ka iya kwatanta wa mutane ya tafiyarsa take. Sallallahu alaihi wasallam. Wanda Allah ya faɗe shi a farko, ya faɗe shi a tsakiya, ya faɗe shi a ƙarshe. To amma mutane har yanzu duk Allah ya toshe idon waɗansu. Da an yi al'amarinsa sai a ce wai an wuce gona da iri, wai an wuce haka. Su ko inda ya zauna da su, ran da aka ce yi wa fati, wani ma ce yi Allah in dai ka yarda da ƙaunar da nake masa, ka sa in zama makaho yanzu. Sai makance. Me ya same ka? Yace ni a fahimta ta ido ya gama min amfani. Ko akwai ragowar abin da zan gani yanzu? Ba ma'ana. Sun ga ajaibu na Allah. Sun ga ajaibu masu ƙarfin gaske. Fa ihsanuhu wal husnu fihi tanaza'a. Har yau an kasa gwanin malamin da zai iya cewa kyan ɗabi'ar annabi shine yafi kyau ko kyan siffarsa ne yafi kyau. Wallahi har yanzu kowa ya haƙura. Kyan siffar jikinsa malam, saboda mutum ya gan shi a ran nan ya ɗauki ransa ma ya tallafar da shi akan shugaban. Malam kaji in ban da shugaba malam, kana haɗuwa da shi alƙiblar rayuwarka ta canja. Ai akwai kisar sahabi da nake yawan faɗa, wanda ya zo kurin ya shigo masallacin shugaba. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ba shi kalmar shahada, ya musulunta a gaban manzon Allah. To sai ya sake matsowa ya ce, ya Rasulallah, gaskiya ina da mushkila, ina da matsala. Me ya faru? Yace ai ni da ka gani ya Rasulullah, hanya ce ta biyo da ni, na yi sa'a na ganka, Allah ya shigo da ni gurinka, amma kiwo nake, dabbobin suna waje sun fi dubu, na mutane ne a can birnin Haibara na ɗauko su, nake yawo inda za a samu a ciyawa su ci, haka nake ta tafiya da su. To yanzu kuma ga kana ganka, na same ka, kuma ni wani mahaukacin ne in ƙyale ka in ba akuya kuma. Ya ba za ta yi ba. To shine tashin hankali na, kuma amana aka bani wannan dabbobin. Jikinsa yana kyarma. Shugaba ya ce da shi, fita kawai ka je ka ɗebi ƙasa danki ɗaya, ka je gaban dabbobin ka watsa musu, ka ce in ji ni ko ta tafi gida. Ba ma sai ka gaya musu ko ce ta kama hanya kar ta tsaya ta je gida, kai kuma ka zo ka zauna a ci gaba. Shikenan. An ga sha'ani malam, an ga sha'ani. Eh, wanda suka san shi Allah ya yi musu arziki. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ƙara masa tsira da amana. Allah kar ka haramta mana yin ladabi a gare shi. Allah ka taimake mu mu samu haskensa a cikin rayuwarmu ta nan duniya da ranar da za mu kaura zuwa kuma zuwa gare ka. Allah ka sa a filin kiyama muna cikin 'yan tawagar nan tasa. Eh, za a yi sha'ani babba. Malam, sannan kuma Allah ka azurta mu da mu tashi mu je Madina je ziyara. Malam, baka je Madina nan ba akwai magana. Tashi ka tafi Ka shiga babu salam. Allahu akbar. Wallahi sanda zaka ke ci da kuka baka sani malam. Nan azaimu ne fa. Shi shugaba ba wasa ba ne. Zamani ina yawan maimaita mutane, shafe ambatan bayi ike yi. Ka je ka ga inda aka shafa zamani kuma. Malam ka ɗauka ɗazu-ɗazun nan ma iya fati. In ka shiga shabbakin su. Billahi lazi malam. Wasu ni muna zuwa da mun yi ziyara, ina kallon wani da ya yi sallama ba ya faɗi ya mutu. Malam sauƙi ya ɗebe shi. Ne shugaba ba wasa ba. A gaban mu wani shugaba ya taho da malam da ya ga ƙofar nan sai ya kife a ƙasa. Ya ga azima malam sallallahu alaihi wasallam. To ka dinga yawan yi masa salati. Yanzu zamaninmu ya cika da dauɗa da yawa. To ka dinga yawan salati. Ya zama tsakaninka da shi akwai wani sirri na muhabba keɓantacciya. Kar ka daka ta ruɗanin lokaci. Kan mu daka ta ruɗanin lokaci. Mu tabbatar cewa inda muka sa gaban nan shine magana. Wallahi. To shi kenan komai zai yiwu. Komai zai yiwu shine sinadarin cin nasara a gun Allah. Idan babu shi ba cin nasara. Allah ya ƙara masa tsira da abu. Idan an kusance shi magana ta tabbata. Sanda ya fito daga Arishi, sai da na Abubakar ya ce muna cikin rumfan nan da aka yi masa ranar Badar. Malam bayan ya ɗan fito ya tsaya, ana tsakar da gumurzun yaƙi, sai ga Ukasha nan ya taho a guje. Shugaba ya ce da manzo Allah, an make takobi na, babu takobi. Ka san kuma filin yaƙi haka ake so, ko a sare ka ko a yi ƙoƙari a daki takobinka ta faɗi, yake nan sai a hau kanka yanzu yanzu. To takobinsa ta faɗi. Malam ya taho gaban shugaba, malam a guje ina zuwa, me faru? Ya ce takobi na ta tafi, ta tafi. To a jikin rumfar da aka yi wa shugaba akwai ganyen dabino. A take ta hannun baya malam ya saka, ijawo sanda guda ɗaya. Da ijawo sanda guda ɗaya, malam sai kawai dinga yin haka. Malam sai ga takobi tana walwali. Yace to riƙe nan. Da i karɓa ya ce to je ka. Ukasha ya ga idan da ya riƙe takobin nan, ai in yi haka kafiri yana bakin titi can sai ga ya fille maka. Sunanta al'aunu. Haba malam. Shugaba babbar azima ce malam. Allahu akbar. Abu Huraira ba na samun kuɗi ya Rasulullahi, abinci nake so ka lamunce min. Ya ɗebo dabino ya zuba mar. Da ya zuba masa dabino, ya ce wannan dabinon kakkab kar ka sake ka fito da shi, kai ta ɗiban abunka har abada a abidin. Abu Huraira ya ce kullum wannan dabinon yana ci, in ɗiba ba wa mutane, amma ba zai ƙare saboda sirrin shugaba. Su a za'imu ne a tare da annabi. Ana fagen yaƙin nan akwai sahabin da aka kawo masa shi, da wani ya sa takobi isara masa takobin nan tun daga kafaɗarsa sai da ta shigo ƙirjinsa, ma'ana ya raba shi biyu haka. An ce sahabbai ba su taɓa ganin ciwo a duniya irin wannan. Sahibu shari'at yana zaune, aka taho da shi, jini ne kawai ke kwarara, an datsa shi gida biyu. Ana zoki me faruwa ci, ai wannan wani irin miki aka yi masa, biyu aka raba shi. Shugabanmu yana kama shi sai itofi a tsakiya sai ya haɗa shi. Tafi ka tafi. Shikenan. To shi kuma wani abin mamaki da nake gaya mutane lokacin muna karatun Ashifa, nace dan Allah tun da muka fara babu mu'jiza, kun ji shugaba ya ce a je a dawo, ko sai gobe, ko a nemo mahaɗi kaza? Ina ai shi yanzu ne kur. To billahi lazi har yanzu ma yanzu haka yake, har yanzu ma haka yake. Idan kake ganin tarihin jiya ne, to hijabi ya shiga idanka.
Wallahi baka san komai ba. Eh, shugaba yanzu ne ma. Allah kara masa tsira da Allah kara mana son sa. Akwai yanayin sanyi da yawa, dole mu tsaya kuma mu ƙara tsananin ƙauna da sallamawa ga janibin wannan annabi mai girma. Allah ya ƙara mana son sa, ya ƙara mana son ahalin gidansa, ya ƙara mana son sahabbansa, ya ƙara mana son masoyansa. Eh, wannan shugaba in dai kana buƙatar sirrin Allah to shi zaka bi da soyayya. Wannan muhabbar da kake ji da ita ne zaka iya bin sa hakika yadda ake bin sa. Da ita ne in ta shiga ta zauna sai kaga ka daina giba, ka daina ƙarya, ka daina cuta, ka daina sihiri, ka daina mummunan aiki. Amma in ba haka ba, idan a labari kawai kake jinsa, sai ka ga ka malami amma ga manyan abokan gabanka nan wanda ba kwa magana da su. Amma ka samu shugaba son sai kama gu ya zauna a zuciyarka, to za ka ji wani irin abu da baka taɓa jin irinsa ba. Allah ƙara masa tsira da aminci. To za mu dakata a nan. Ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala duka.
Kasida ina son in karanta a gaban ka.
To To sai.
Kuma zan baka ita ka karanta.
To kuma ina roƙon Ubangiji waɗanda suka haɗa taron nan, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Shi wannan sharifi Sharu Baba, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ja mana da kwanansa, barkan manzo Allah. Eh, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa kusanci da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wannan ziyara Allah ya ba mu ikon zuwa, Allah ya ba mu ikon zuwa, albarkacinsa a gurin Allah. To akwai sayyidi ya ce zai gabatar mana da kasida, idan muka ji kuma daga nan sai addu'a, kuma sai a sarraha wa 'yan uwa dan kowa ya koma gida.